Lalle aski ya kawo gaban goshi Sahabi ɗan Galmawa, inda har a yau ana nan ga ci gaba cikin tahiyar gayyar mai martaba sarkin matasan Arewa Abdulwahid Ayuba, sarkin noma, wanda ake ta yi inda 'yan Lilango ko da wane lokaci suke kawo tasu gudunmuwa duk inda an kai wata gayya tare da su ake yin ta. Yayin da Alhaji Bube tun da an ka fara zauke yau cikin gayya ta 12 ake gwagwarmaya tare da shi. Yayin da al'umma waɗanda suka halarci wannan gayyar za su yi muku bayani bisa kan gayyar ta yau wadda ake tamanin ya kusa ƙarewa. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma mai martaba sarkin matasan Arewa nisan kwana, ya sa ma dukiyar shi albarka, ya ƙara mishi ɗaukaka, ya ƙara buɗe mishi hanyoyi na alkhairi. Waɗanda suka zo kuma cikin wannan gayyar dare da rana, Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su koma gidajensu lami lahiya.
Salamu alaikum jama'a na cikin tahiyar mai martaba sarkin matasa Arewa. Yau jeudi muke. Yau musan 5 ga wata Desambar na 2024. Kun ga wannan dai gonakin gushiya ce wadda muka ce muku akwai daji. Jiya na an ka gina wannan gushiya, ga ta nan motoci suna ta jiddawa da ƙasa. Bakin gaskiya na akwai gushiya cikin daji. Kuma matasa sarkin matasa Arewa yau al'umma sun kawo gushiya. Ba wanda babu ta ga ta nan gushiya saboda mi? Saboda muna haɗa mutane akwai gushiya daji ba su yarda ba. To ga ta ga zahiri ga motoci nan suka zo suwa ƙasa. To kuna ganin gushiya ga ta nan. Ga ta nan ana zubewa yau jeudi 5 ga watan Desambar 2024. Dan in sanar shekuna kuma wannan aiki Allah ya mana an kare lami lafiya.
Mun gode ƙwarai, aiki ya yi kyau. Yau tubarkalla, tana yiwa an kai ƙarshe. Abin da za a ragowa yanzu mai yiwa gobe duk sai a su an dai wajen da muke duka sun an ƙare. Duka mun ƙare aiki wancan waje. Ga motoci ga sunan duka mun ciko. Da tubarkalla dai aiki ya yi kyau kuma ana yi ma mutane abin da ya kamata. Babu wanda zai ce ya yi kukan ruwa ko yunwa. Ran nan da karnai mun ka taho har karnai mu ma sai da sun ka ci abinci sun ka raga. Mun gode ƙwarai. Mun gode, Allah shi kara girma, Allah shi ba da arziki, Allah shi ƙara.
Alhaji Ayuba Bagai, muna mai fata alheri kuma wanga abu da ya assasa Allah ya sa wasu masu kuɗi su yi kwaikwayo da iri ne. Dan mu gaskiya sai mu ci alhamdulillah. Ba mu samu nan dai karkara ga jiha ta Tawa ba wanda zai ya assasa wannan tahiya ta a sai kayan mutum da daraja talaka a baka abinka kuma shi shi ɗauki ɗawainiyar wasu bayan Allah je su cira. Wallahi haka dai mun gode.
Aikin dai mu a tamma ya to ƙarshe. Lalle ga mu tare da mutane na kullum dai sun kama mu aiki ko da yaushe. Kuma suwa hankuri aikin da muka yi mutane dai suwa ba mu godiya bisa da aikin da muka yi. Kowa ya zo sai ya ci abinci sai ya bar shi. In dai abinci na sai ya bar shi. Babu radda mutum zai zauwa shi ci an samu wata matsala ta abinci, babu.
Mai martaba mun gode mai, Allah ya saka da hari, ya taimaki jama'a kan gaske ko ba gaskiya ba. Kuma wanda an ka fara aikin ga ni na ga mishi hidar raƙuma kuma Allah shi mishi, Allah shi ƙara mishi abi ne. Mun gode, duka jama'a suna godiya, duk wanda ya zaka aikin ga wurin ga sai ya samu abinci ya ci ya ƙoshi, sai an koma baya yara shi da kyau da kyau.
Wallahi aikin nan da yake alhamdulillah dai aikin nan da mai martaba gai Ubangiji Allah ya ƙara mai kuzari. Kai alhamdulillah aiki dai har ba mu san matsayin da za mu ci. Dan wallahi in kace dai ga matsayin aikin ko dai ka dai haɗi dai. Sai dai mu yi fata Ubangiji Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa taimaka ma jama'a. Ko yau ma ina ganin abin da mun ka kai 610 wanda mun ka yau aikin da mun kai na yau.
Zakkuwa ta 12 yau. Kuma komi na gudana daidai lahiya lau. Sai dai yau an samu akasi. Moton da agwagwa da bujen da muka taho da shi ya buga motar waje. An yi gyara, an yi gyara, ba a gyara ba, ma'aikata sun koma gida. A taƙaice dai ni dai na zaka. Magana ta gaskiya. Kuma aiki ya yi.
Allah shi ƙara magarya ta tai ɗiya. Allah sa ta yi kakkaɓo mana ita magarya. Mahasada su ji kuma ya uba su faɗi su ƙone min na kishi tashi. In ji Ali ɗan ƙanan su hawa da oji. Ijiyar kashi ina ruwanki da tsuna. Wanda ka ba mu rabbana shi biya ka sutura Allah ta baibaye ka dama da hauni. Da gare ka har tsohinka.
Baba Ali.